Dangance da hitowar da shugaban ƙasar Najeriya ya yi a gaban 'yan jarida, Bola Ahmed Tinubu, inda yake cewa rashin kwanciyar hankalin da ke addabar ƙasar Najeriya ya hito ne daga yankunan ƙasashen AES. Akan haka ne babban daraktan RTN, Alhaji Abdullahi Kulibali, ya yi sharhi a kai. Ga fasarar sharhin daga Baro Arzika.
Shugaba Ahmed Bola Tinubu na Najeriya za a iya cewa yana ci gaba da soki burutsun da ya saba game da matsalar taɓarɓarewar lamarin tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya. Domin idan an lura, za a gano cewa ya ƙi ya amince da dagulewar sha'anin tsaron a cikin ƙasar ta Najeriya, ya ƙi ya amince, ya kasa. Ba don komi ba don ya ga zaɓuɓɓukan shekara ta 2027 sun karato. Su kuma 'yan ƙasar ta Najeriya, ganin cewa ba su gamsu da jagorancinsa ba, sun shirya tsaf suna jiransa a fagen siyasar. To sai dai kuma yana son ila dole ya faranta ma uwayen gijin shi maye-mayen ƙasashen yammacin duniya rai. Domin cimma wannan manufar ne yake faɗi tashi don shafa ma ƙasashen yankin Sahel mambobin ƙungiyar AES kashin kaji, waɗanda yake zargin su da cewa su ne Ummul haba'isin taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar su Najeriya. A kwanakin baya, lokacin da suka yi wani taro a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso, ministocin kula da harkokin waje na ƙasashe mambobin ƙungiyar ta AES ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun fito ƙarara sun yi watsi da zarge-zargen da shugaba Tinubu ya yi ma ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso. Hasali ma ministocin harkokin wajen na AES sun yi amfani da wannan dama domin yin tuni akan jajircewa da sadaukar da ran da jami'an tsaronsa suka yi don murƙushe duk wata barazana da hare-haren 'yan ta'adda. Saboda yana da kyau a nan a tunatar da cewa jan ƙoƙarin da jami'an tsaron na AES ke yi shine ya taimaka wajen takaita kai da kawan da 'yan ta'adda ke yi a yankin. Kuma wannan jan ƙoƙarin na jami'an tsaron na ƙasashe mambobin ƙungiyar ta AES ya taimaka wajen ba ƙasar ta Najeriya kariya ta kowane fanni. Haka zalika yana da kyau a tunatar da cewa har kullum ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso ba su amince su fito fili ba su zargi hukumomin ƙasar ta Najeriya, duk da alaƙar da suke da ita da wasu ƙungiyoyin ta'addanci. Dalili kenan ƙungiyar ta AES ta ci gaba da yin kira ga Najeriya ta kama jikinta, ta shiga taitayinta, ta nemi haɗin kai da fahimtar juna maimakon neman raba kawuna. Ƙungiyar ta AES ta ce yana da kyau ta yi ma Najeriya wannan tunin, saboda ga alama ta lura cewa shugaban na Najeriya Ahmed Bola Tinubu ya ruɗe, ya manta da abubuwan da suka faru shekarun baya. To in shi ya manta, ya san da 'yan Najeriya da 'yan Nijar ba su manta ba. Sun san irin jan ƙoƙarin da Nijar da wasu ƙasashe suka yi wajen samar da tsaro, musamman a yankin tafkin Chadi. An yi lokacin da sojojin Nijar, Chadi da na Najeriya suka riƙa kai samame na haɗin gwiwa shekarun 2000 da kuma 2010 a Damasak, ƙasar ta Najeriya. Daga cikin maye-mayan hafsoshin sojan da suka gudanar da wannan aikin na haɗin gwiwa don ceton makwabciyar ta Najeriya akwai Mohamed Tumba, ministan cikin gida na Nijar a yanzu, da kuma wani jajirtaccen Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar ta Nijar a yanzu. Mai yiwuwa ne kuma Tinubu ya manta da wani babi na tarihin hulɗar da ke akwai tsakanin Nijar da Najeriya ta fannin tsaro. To a nan shugaba Abdurrahman Tchiani ya yi masa wani ɗan takaitaccen tuni, inda ya sanar cewa shi kanshi ya san Najeriya saboda ya jagoranci samame iri-iri a Najeriya, musamman a yankin Borno, domin shimfiɗa tsaro. Daga Damasak zuwa Malam Fatori ko daga Baga zuwa Malam Fatori, duk dai a cikin ƙasar ta Najeriya, bai wuce kilomita 100 zuwa 150 ba. Amma idan sojojin Najeriya na son canjin abokan aikinsu da ke can Malam Fatori daga yankin na Borno, sai sun biyo ta Maine Ruwa a cikin ƙasar Nijar. Daga Maine su isa Difa, su wuce Kabalewa, daga Kabalewa su sabko wajen Bosso, sannan daga Bosso su ƙetare kogin Komadugu domin su isa Malam Fatori. To in har Nijar mummunar ƙasa ce da ke tattare da haɗari ta fannin tsaro, me ya kai sojojin na Najeriya yin tafiya samar kilomita 400 a cikinta? Me zai hana su yi 'yar tafiya kimanin kilomita 100 domin su isa Malam Fatori? Saboda haka Najeriya ta daina zargin Nijar don ta gyara ko ta faranta ma Faransa rai, in ji shugaba Abdurrahman Tchiani. Shugaban ya ci gaba da cewa daga cikin abubuwan da ya faɗa babu zargi ko ɗaya, saboda yana da ƙwaƙƙwarar hujja a kai. Duk dai game da tarihin matsalar tsaro a Najeriya, kada a manta da yaƙin basasan Biafra da aka yi daga shekara ta 1967 zuwa 1970, yaƙin da ya hallaka kusan mutum miliyan 2. Shugaba Abdurrahman Tchiani ya ce ai ba Nijar ta kirkiro yaƙin Biafra ba, kuma kada Tinubu ya manta Nijar ta kai ma gwamnatin tarayya ta Yakubu Gowon agaji, inda ta nan Nijar ne ake bi da makamai ana kai ma sojojin gwamnatin tarayyar Najeriya domin su yaƙi 'yan awaren Ojukwu.
Har Najeriya ta samu ta yi nasara.